Dakarun kota kwana na ƙasa da ƙasa sun tarwatsa sansanin 'yan ta'adda tare da hallaka 70 daga ciki yayin wani sumame da aka gudanar a yankin tafkin Chadi, wadda ya shafi ƙasashen Najeriya da kuma Kamaru. Jami'in yaɗa labaran rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce yayin sumaman dakarun sun kuma lalata wasu ababen hawa takwas da sinki-sinkin alburusai tare kuma da wasu ababen fashewa a arewa maso gabashin garin Malam Fateri. A cewar sa, rundunar a shirye take a koyaushe wajen ganin ta rage ayyukan ta'addanci da dawo da zaman lafiya a yankin na tafkin Chadi. Bankin Duniya ya ware tsabar kuɗi biliyan 214 na sefa don tallafawa ayyukan noma da kiwo a Jamhuriyar Nijar. Tallafin, wanda aka amince da shi a ranar 28 ga watan jiya, ana sa ran zai amfani mutane miliyan 1.5 waɗanda matsalar sauyin yanayi ta shafa.